لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a mai albarka, wanda yau ina jin muna 10 ga watan Rabi'u Thani, hijirar jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma shi ya daidai da 3 ko 4, 3 ga watan 10, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. ‘Yan uwa, mun sake haɗuwa a wannan majalisi na mai albarka wanda ke wannan masallaci na Imam Ahmad a wannan gari namu na Illela, bakin sabon titin hanyar makarantar ɗan kuda da ke wannan jiha ta ta Sokoto, don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda mun ɗauki kusan satuttuka kusan 3 ba mu yi wannan karatun ba saboda dalili na tafiya da ta faru. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanya mana albarka a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon karanta abin da yake daidai kuma ya ba mu ikon aiki da shi, ya kare halussan mu daga faɗin kurakurai, ya kuma taimake mu wajen aiki da abin da za mu karanta. In ban manta ba, muna cikin kitabul buyu'i ko kitabul mu'amalat. A ciki mun shigo cikin babun riba, wanda shine babe na biyu a cikin wannan kitab. Babe na biyu, albabu thani fi riba. Babe na biyu, mala ya ce da zai yi bayani dangane da abin da ake kira riba a cikin kasuwanci. Mala ya ce a cikin wannan babe akwai mas'aloli wanda ya kakkasa wannan babe zuwa mas'aloli kusan guda 4 ko 5. Matsala ta farko zai muna bayani ta'arifin riba wa hukmuhu. Zai sanar da mu menene ma'anar riba a yaren Larabci, kuma ya sanar da mu menene ma'anar riba a yare na shari'a, ya kuma yi muna bayani dangane da hukuncin riba a cikin kasuwanci, wanda galibin mu muna jin sunan riba, ba mu san menene ma'anar haƙiƙanin abin da ake kira riba ba, ballantana mu san hukuncinta. Sai mala ya ce ta'arifuhu ar-riba fi lugha az-ziyada. Mala ya ce abin da ake nufi da riba a yaren Larabci shine ƙari. Duk abin da ya ƙaru bisa ga abin da aka sani, to a wurin Larabawa ana kiran wannan riba. Wannan shine haƙiƙanin fassarar kalmar riba. Ar-riba shine az-ziyada, ƙari. Ko da musulunci ya zo ya tarar da Larabawa suna amfani da wannan kalma, amma suna ba ta ma'ana na ƙari kaɗai. Wa shar'an, malaci amma a yare na shari'a, musulunci da ya zo ɗauki wannan kalma ta riba sai bayanin abin da yake nufi da wannan kalma. Ya yi bayani dangane da abin da yake nufi da wannan kalma, sai ce ziyadatu ahadul badlaini almutajanisaini min ghairi an yuqabila hadhihi ziyada iwadun. Bale ce ƙari da za a samu daga ɗayan ababen musanya guda biyu, abin da za ka bayar a baka, ka basuwa a baka, kuma abin da yake jinsi ɗaya ne, abu ɗaya ne, in abinci ne abinci ɗaya ne, In kuma ɓangaren zinari ne, zinari ne za ka bayar a baka zinari, ko azurfa za ka bayar a baka azurfa, ko dabino za ka bayar a baka dabino, ko inabi za ka bayar a baka inabi. An gane ko? Min ghairi an yuqabila hadhihi ziyara, kuma ba tare da wannan ziyada da an kai ta samu ranko ba. Abu ɗaya ne, jinsi ɗaya ne za ka bayar a baka, kuma sai a samu ƙari a cikin ɗayan. Ka ba da zinari dirhami 10, a baka dirhami 8. Aga wancan ya samu ƙarin biyu, ba tare da wannan ƙarin na biyu ɗin ba an samu ina aka yi kwabarin ɗinsa ko kuma ina rankonsa, ina ya za a iya biya shi. Jinsi ɗaya ne, abu ɗaya ne, sai aka samu ƙari ga wancan, ba a samu ƙari ga wancan ba. To wannan ƙarin shi shari'a ta ake ambato a matsayin riba. Saboda haka duk kasuwancin da aka yi aka bayar da jinsi ɗaya, matsayinsu ɗaya, girmansu ɗaya, ƙimarsu ɗaya, kuma sai aka samu ƙari ga wani ɗaya ba a samu ɗaya ba, to wancan ƙarin da aka samu ya zama riba. Wannan shine tarifi da malaman shari'a suka wa kalmar riba. Sai malaci abu na biyu shine hukuncinta. Menene hukuncin riba? Menene hukuncin samun wannan ƙari da za a yi ga abin da yake jinsi ɗaya ne, amma kuma a samu ƙari ga ɗaya ba a samu ɗaya ba? To menene hukuncin wannan ƙari? Sai malaci ar-riba muharramun fi kitabillahi ta'ala. Qala jalla sha'nuhu wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Hukuncin riba shine haramtaccen al'amari ne, abu ne wanda Allah da manzo suka haramta. Ƙur'ani ya zo da labarin wannan haramcin a inda Allah ta'ala ke cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba a cikin suratul Baqara aya ta 275. Allah na cewa wa ahallallahu al-bai'a, Allah yana halatta kasuwanci, ya yarda ku yi kasuwanci sai da sai suwa, wa harrama riba, amma kuma ya haramta riba. To ina ma'anar haramun, ina ma'anar haramtawa? Me ake nufi da abin da ake kira haramun? Ma'ana abin da aka hana, wanda in ka yi shi za ka samu zunubi, za ka samu azaba a wurin Allah sakamakon kayi wannan aikin, kuma za ka samu lada idan ka guje ma abin da shi Allah da manzo sun ka haramta maka. Wannan shi ne ma'ana haramun, abin da in ka guje masa za ka samu lada, in ka aikata shi kuma za ka samu zunubi, za ka fuskanci uquba, za ka fuskanci azaba. To ita riba, tunda Allah tabaraka ta'ala ya haramta a nassin Qur'ani wurare daban-daban, kuma sai ya yi tanadin uquba da za a samu da azabar da wanda ke cin riba zai huskanta gobe alƙiyama. Kar ka ɗauka abin wargi ne, kar ka ɗauka a kawai in na yi ma shi kenan don kaina. A musiba ce wanda duk ke cin riba zai huskanta a nan duniya, kuma ya huskanci babbar uquba gobe alƙiyama. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma masu imani, ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Ku ji tsoron Allah. Ina ma'anar taqwa? Shine sanya katanga da shamaki tsakanin bawa da azabar Allah ta hanyar biyar umarninsa da kuma hani daga abin da ya hana. Allah ce ku ji tsoronsa, wadaru ma baqiya, ku bar abin da yayi saura minar riba, daga riba. Daga lokacin da wa'azi ya zo maka, to ka ji tsoron Allah, ka bar riba, kuma ka bar abin da yayi saura daga riba, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Kun ga wannan jan hankali ne, hani ne Allah yake mana, ina cewa mu bari duk abin da kaga Allah ya ce a bari, ai wannan abin laifi ne, in kayi zaka fuskanci azabar Allah. Wa tawa'ada subhanahu wa ta'ala almuta'amila birriba bi ashaddil wa'id. Malai ce kuma Allah madaukakin sarki yayi alƙawari Ya yi ƙyacewa, ya yi alƙawali na azaba ga dukkan wanda yake mu'amala da riba, wanda ke cin riba ko ya bayar da riba. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawalin azaba da narko na musiba da bala'i a kansa gobe alƙiyama. Domin ya ce, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Lalle wa'annan da ke cin riba, wa'anda suke mu'amala da riba, masu cin riba a cikin kasuwancinsu, Allah ce la yaqumuna, ba za su tsayu ba gobe alƙiyama su tashi gaban Allah, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar yanda wannan da shaidanin aljani ya shafa yake ainihin faɗuwa, ya tashi ya faɗi. Ce mana ce ai la yaqumuna min quburihim inda al-ba'si, abin da ake nufi ba sa tashi daga cikin kaburrukan su gobe alƙiyama, tunda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari za a yi busa kowa ya mutu, sannan kuma a sake yin busa kowa ya tashi ya fito daga cikin kabarinsa. To a wannan lokaci su in sun fito daga cikin kaburrukan su ba sa tsayuwa illa ka qiyamin masru'i hala sar'ihi, sai kamar irin yadda mai faɗuwa wanda yake cikin magagi ko ya ce mashalo ya tashi ya faɗi, sai kamar yadda yake tashi na faɗuwa, haka wanda ke cin riba gobe alƙiyama zai tashi. Wannan shine narko da azaba da Allah ya tanadi ga masu cin riba. Wa dhalika litadakhamu butunihim bisababi aklihim riba fi dunya. Wannan dalilin da yasa za su tashi su haɗi, malai ce saboda za a sanya musu ƙaton ciki gobe alƙiyama. Cikin nan zai rinjaye su, suna tashi cikin na rinjaye su suna faɗuwa. In suka tashi su faɗi, cikin ya jaye su su faɗi. Wannan shine azaba ta farko da za a fara yi ma waɗanda suke cin riba. Da tashin su alƙiyama su za su tashi ne cikin wannan musiba, suna tashi suna faɗuwa. Za a sanya musu tadakhamu butunihim, ƙaton ciki, bi sababi aklihim riba, saboda cin ribar suke yi fi duniya, a duniya. Da kaga mutum da ƙaton ciki gobe alƙiyama, to mai cin riba ne. Don haka gobe alƙiyama yana tashi na faɗuwa. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana wannan bayani saboda kasancewar wannan laifi ne, wannan aiki ne na haramun. Shi ko aikin haramun duk lokacin da mutum ke yin sa, lalle babu shakka za a yi mai alƙawari na azaba muddin bai tuba. Shine a nan mala yake cewa ai la yaqumuna min quburihim yawm al-qiyamati illa kama yaqumu alladhi massahu ash-shaytanu wa sara'ahu. Wannan bai cikin katonku. Ma'ana mai cin riba baya tashi sai kamar yadda wanda shaidanin aljani ya saba. Kun sai idan shaidanin aljani ya bugi mutum, in aka mai ruqiya ma ruqya ya tashi a daidai lokacin da aka ƙare za a gana mashalo yana tashi na faɗuwa. Shine malai yake baka misali cewa sai irin yadda shi mai irin wannan halin yake rayuwa ya tashi ya faɗi, haka zai tashi. Zalika ai zalika alladhi asabahu, malai ya ce wannan abin da ya same shi, bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Wannan saboda su masu cin riba ba ma cin riban din ma Allahim ma ba, bayan laihin na cin riba kuma sun yi ƙoƙarin halatta abin da Allah ya haramta. Sun ce innamal bai'u, lallai abin sani shi kasuwanci mislun riba, kwatankwacin riba ne. Suna ganin ma wato cin riban ya yi kasuwanci ma a wurinsu. To wannan lahin na haramta abin da Allah ya halatta ya fi girma a wurin Allah bisa ga cin riba. Shi ne sai Allah ba mu labarin. Mala ya ce ai halalan fastahallu ma harrama Allah, sun yi ƙoƙarin haramta halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta.
Fa idza ba'asa Allahu an-nasa yawm al-qiyama, idan Allah ya tashi mutane gobe alƙiyama, kharaju musri'ina, mutane za su fito daga cikin kaburrukansu suna masu gaugawa, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ba mu labari, ya kharijuna min al-ajdath ka'annahum sira'an ila ka'annahum ila nusbin yufidun. Za su fito da gaugawa da sauri. A wani wuri Allah ya ce suna fitowa za su saurari kira kawai, za su tunkari inda suke jin kira, inda mai kira yake kiransu. Kowa a wannan lokaci zai tunkari inda ya ji kira. To a wannan lokacin, illa akalatin riba fa innahum yaqumuna wa yasqutuna kama yaqumu al-masru'u. Yace amma a wannan lokacin da kowa ke tashi cikin gaugawa da sauri, kowa na fuskanta wurin hisabi, to a lokacin su ma abuta riba, fa innahum yaqumuna, suna tashi, wa yasqutuna, suna faɗuwa, kama yaqumu al-masru'u, kamar wanda ana kayar, wanda ana kasuwa yake tashi na faɗuwa. Kullama qama sara'a, li'annahum lamma akalu riba al-haram fi dunya arbahu Allah fi butunihim hatta athqalahum yawm al-qiyamah. Malai ce duk lokacin da suka tashi sai su faɗi, saboda lokacin da suke cin riba a nan duniya Allah ya girmama cikinsu, ya ƙara busa cikinsu, ya ƙara girma, hatta athqalahum yawm al-qiyama, har wannan cikin ya zamanto yana da nauyi, ya nauyi akan su gobe alƙiyama. Wannan katon cikin da suke cin riba, suna ci, suna ganin suna holiya, suna jin daɗi, su je su samo su ci riba su a cikin kasuwanci, su samo su yi abin da suke so, su gina gidaje, su yi komai, suna jin daɗi. Da shi ko Allah yana girmama wannan cikin da yake cin wannan riba. Gobe alƙiyama sai Allah ya busa wannan cikin, sai ya zama ƙato ta hanyar da ba sa iya ɗaukar shi. An gane ko? Fahim kullama aradu an nuhuda, duk lokacin da suka yi niyyar su zabura, saƙaƙu, sai su faɗi, in ji malam Imam Zahabi kenan. Wa yuriduna al-isra'a ma'an nasi wa la yaqdiruna, suna so su yi gaugawa tare da mutane amma ba su iyawa. An gane ko? Wannan shine azaba ta farko wannan mai cin riba zai fara abin nan. Don haka wajibi ne akan kowane musulmi ya tsaya tantance kasuwancinsa, ya gano inda yake cin riba, ya guje ma wannan cin riban, ya tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wa qala Qatada, Qatada ya ce, inji Imam Zahabi, ya ce inna akalar riba, inna akilar riba yub'ath yawm al-qiyamati majnunan. Qatada ya ce mai cin riba kenan, wannan ya nuna za a tayar da shi gobe alƙiyama tamkar mahaukaci, ko za a tayar da shi mahaukaci mental, ko yana cikin hayyacinsa, yana cikin lahiyarsa, to amma shi mai cin riba za a tayar da shi mahaukaci. Wa zalika alima li akalatir riba, wa zalika alamun li akalatir riba yu'rafu bihi ahlul mawquf. Malai ce wannan ita ce alama da za a wa masu cin riba, da su za a santa, za a gane su da wannan abin a lokacin tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta mana bayanai dangane da haɗarin cin riba da irin musiba da ke cikin cin riba da bala'in da ke cikin cin riba, a inda ya muna bayani a wasu hadisai da malamai ke ganin a kamar ruwayar da annabi ke cewa lamma urjabi sami'tu fi sama'i as-sabi'a fawqa ra'si ra'dan. Manzo Allah ke cewa a lokacin da aka yi mi'raji da ni, ma'ana aka tafiyar da manzon Allah daga masallacin Allah al-Aqsa zuwa sama ta bakwai ko kuma zuwa Sidratul Muntaha ko wannan shine mi'raji. Isra'i kuma ɗauko da aka yi masa daga ainihin masallacin Allah mai alharma zuwa masallacin Qudus.
Mi'raji kuma takawar da aka yi da shi tun daga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta bakwai, har zuwa Sidratul Muntaha. Wannan shine mi'raji. A wannan mi'raji Imam al-Bukhari ya kawo hadisi dogo yana mana bayanin yadda aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ciki annabi yake ba labarin cewa lamma urija bi, lokacin da aka yi mi'raji da ni, aka taka da ni, sami'tu fi sama'i sabi'a, na ji a cikin sama ta bakwai, fauqa ra'si, saman kaina na ji ra'adan, wata irin tsawa. An gane ko? Wa sawa'iq, na ji walƙiya da tsawa saman kaina. Wa ra'aitu rijalan, sai ni duba ko ni ji wannan tsawar da wannan walƙiyar, sai ni duba saman kaina sai ni ga wasu mutane. Manzo Allah ya ce butunuhum baina aidihim, cikkunansu yana kusan hannuwansu saboda girman cikkunan, watan cikkunan sun kawo daidai hannuwansu saboda girmansu. Annabi ya ce kal buyut, watan gidajensu kal buyut, ka ce wasu manyan manyan gidaje ne, an girmama ainihin watan cikunan nasu. Fiha hayatun wa aqarib, a ciki akwai kunammu da macizai suna ta cizon su. Tara min zahiri butunihim, wanda kana ganin su ta ban cikunansu, daga ban cikunansu kana ganin abin da ke cikin cikunansu, kuma ga macizai na da kunamu suna ainihin cizonsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce man haula ya Jibril, su waye wannan ya Jibril? Tunda a wannan mi'rajin da aka yi duk abin da manzon Allah ya gani zai tambayi Jibrilu menene, su waye wannan ko menene wannan, tunda shine malami a gare shi, shi yake gaya masa abin da aka zo a gwada masa. Faƙala sai Jibril ya ce ha'ula'i akalatur riba, wa'annan su ne maciya riba. Kun ji irin musiba da azaba da mai cin riba zai haɗa ita gobe alƙiyama. Ya zo a hadisi wanda Ibn Umar ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi kuma sahihin hadisi ne. Yace manzon Allah ya ce ma zahara fi qaumin ar-riba illa zahara fihim al-junun. Cin riba bai bayyana a cikin mutane ba, suka dinga cin riba a cikin kasuwancinsu gaba gadi, ba ruwansu, ba sa iya tsaya su tantance halal da haramun, duk abin da ya tarbi gabansu na riba za su ci. Babu al'ummar da wannan musiba za ta bayyana a cikinsu, in ji annabi, illa zahara fihimul junun, sai hauka ta bayyana a cikinsu, sai an jarrabe su da hauka. Ashe wannan shi yake gaskanta maka allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Tun a nan duniya ma Allah zai jefa masa hauka. Shi yasa ka tsaya ka dubi dukkan wanda bai da sana'a sai riba, ka tsaya ka dubi ƙarshensa, ka tsaya ka dubi aƙibarsa, zai yi ƙarshen ƙwarai? Wallahi duk wanda aikinsa shine cin riba a cikin kasuwancinsa, wallahi ba zai yi ƙarshen ƙwarai ba. Galibinsu tun daga nan duniya za ga an gigita su, an cire musu natsuwa, an cire musu ainihin kwarjini, an cire musu dukkanin wata haiba, an jefa musu sifofi na hauka da rashin hankali. Allah ya gafarta mana, Allah ya kare mu kuma. Wala zahara fi qaumin zina illa zahara fihim al-maut. Yace kuma zina bata bayyana a cikin mutane ba face mutuwa ta, face an jarrabe su da mutuwa, ko bai mutuwa ta bayyana a cikin su.
Wama bakhsa qaumul kaila wal wazna illa mana'ahum Allahu al-qata. Manzon Allah ya ce kuma mutane ba su taɓa tauye ma'auni ba, suka dinga yin algusu. Bi ma'ana, ga kwano wanda shine asalin abin da aka sani, sai a zo a yanke bakinsa, a dunkule shi, ya koma in ka gane kamar kwanon ƙwarai ne. Idan sikeli ne, sai a zo a rage masa sikeli yawa. Marmakon in ka aza kaya da za su ba da sikeli 10, to sai a rage shi, in ka aza kayan sai ya ba da sikeli 7 ko sikeli 8. Duk wannan hanyoyi ne da shedan yake gwada wa mutane don su samu dukiya, su samu kuɗi ta hanyar haramun, saboda halaka. Allah ya kare mu. To duk al'ummar da ta waye gari cikin irin wannan tauye ma'auni, babban musiba ce, wadda musibar ta tana shahuwar al'umma, tana shahuwar mutane, ba kai kaɗai da kake wannan aiki ba. Saboda haka ya zama wajibi ga shugabanni bibiyar ire-iren waɗannan ababe, saboda hukunta masu yin wannan aiki, don kada bala'insu da musibarsu ta shahi al'umma. Suna nan kuma ana yi a cikin kasuwanni saboda musiba. Wani zai ɗauka buhuhuwa lahiyayi daga kamfani, kowa san kilo 50 ne, sai a je a shige cikin ɗaki a buɗe bakunan buhu, a ɗare marba marba ko a ɗare kwano kwano, a sake ɗinkewa. Wannan tauye ma'auni ne, musiba ce kai gare ka da kake wannan, kuma musiba ce ga al'umma in an bara kana irin wannan aiki. An gane ko? Ko kuma yaudara a cikin kasuwanci, mutum ya ɗaya aibi, ya ɗauko abin ƙwarai ya gama da mummunan abu, ya garwaya ya kai kasuwa ya sayar a matsayin abin da yake mai kyau. Irin abin da yan acama ya suke yi ko? Akwai acama ya ta dussa, akwai acama ya ta ainihin fulawa. Fulawa za a ɗauko mai kyau a gama ta da ainihin waton kashin kamfani wadda ta yi isfiyari, sai a ɗauko a ta ƙwarai, sai a zo a sayar. Ta ƙwarai tana buhu 100, sai a gama da wannan sai a yi buhu 200, kuma a sayar a matsayin ta ƙwarai. Duka wannan musibu ne da in Allah in aka jarrabe ku da ire-iren wa'annan ababe, babu shakka Allah ba zai ƙyale ku ba. Wallahi za ku ga abin da zai biyo baya don ku ɗanɗani kuɗar abin da kun ka aikata. Shi ne sa jagoranci yake da ainihin abin nan na ƙwarai, yake kulawa da ire-iren waɗannan ababe. Duk al'ummar da aka jarraba da waɗannan tawaye ma'auni da sikeli, ba za su yi wannan ba face an hana musu ruwan sama. Ku yi ta ƙwallowa, ku yi ta wayo Allah, bana babu ruwa, bana an yi kaza, an ɗauke ruwa da kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kuma saboda ba ku da uzuri, kun sani mai gargaɗi ya zo muku, annabi ya yi bayani, malamai sun bayyana muku abin da manzon Allah ya zo da shi na shari'a, amma kuma saboda son duniya da son a tara duniya ya sa kun makance, kun makance ma ainihin wannan al'amari. Allah ya gafarta mana. Wannan musiba ce. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. وجاء في حديث فيها، وجاء في حديث فيه طول، قالت يا ذو أتكون دوما حديثي أن آكل الربا يؤذب من حين يموت إلى يوم القيامة بالسباحة في النهر الأحمر الذي هو مثل الدم، ويلقم الحجارة، وهو مال الحرام الذي جمعه في الدنيا، يكلف المشقة فيه ويلقم حجارة من نار كما ابتلع الحرام الذي فيه جمعه في الدنيا.
Malai ce shi wanda ke cin dukiyar riba ya tabbata cewa ana azabtar da shi tun daga lokacin da ya mutu. Shi ba za a jinkirta masa ba sai an tashi alƙiyama. Daga lokacin da ya mutu ne aka sa cikin kabari, kuna juyowa ana tayar da shi a fara mai tambayoyi, daga nan sai ɗiba. An gane ko? Tun daga cikin kabari. Za a cilasta mai shan ruwan wasu ƙorama jajaye wanda launin su kamar launin jini ne, kuma a sa shi cin manya-manyan duwatsu wanda shine a matsayin abinci a gare shi. In ya ci duwatsun sai ya nemi wa'annan ruwan, sai ya nemi ruwa sai a bashi wa'annan ruwan. Sai mala ya ce wa huwa al-malul haram alladhi jama'ahu fi dunya. Duwatsun da za a mayar da su duwatsu a dinga tilasta mai cin su gobe alƙiyama, dukiyar mutane ce da ya tara ta wannan hanya ta riba. A tilasta mai cin su, a kuma tilasta mai cin duwatsu na wuta, kamar yadda yake mamayar kuɗin haramun ya tara su a nan duniya gaba gaɗi bai dawo ba, to haka za a tara mai wa'annan duwatsu ya dinga cin su. Hadha al'azabu lahu fil barzakh. Malaci wannan azaba ce da za a yi mai a cikin barzakh. Ina barzakh take? Allah ya gaya mana ko? Wa min bainahum barzakhun ila yawm al-qiyamah ko? Barzakh shine ba a je al-qiyama ba ko? An bar duniya. Masaukin da za a aji mutum bayan mutuwarsa ba a je lahira ba kuma an bar duniya. Hayatun barzakhiyya cikin kabari kenan, rayuwa ta barzakhu. To a wannan rayuwar za a yi wannan azaba. Allah ya gafarta mana. Ƴan uwa, wannan bawan Allah ya kawo mana maganganu daban-daban da suke nuna tsoratar da mu dangane da cin riba da mu'amala da riba, wanda lokaci baya ba mu dama mu karanta hadisan da malai ta kawo a cikin wannan qadiyya. Sai dai abin da fatan mu Allah tabaraka. To sai malai ya ce don haka hukunci riba shine haramun kamar yadda malai karanta mana ayoyin Qur'ani. Yace wa addahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mu kuma cikin hidan mu manzon Allah ya lisafa cin riba min al-kaba'iri, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Idan aka ce kaba'ir ana nufin zunuban da Allah bai gafarta mai su sai in ya tuba, kamar zina, kamar luwaɗi, kamar cin riba, kamar ainihin abin nan sauran, kamar sihiri, an gane ko? Da sauran ire-iren waɗannan ababai da manzon Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, manzon Allah ya liso su. To duka waɗannan kaba'ir ne, manyan manyan zunubai ne da suke tabbatar ma mai ce wa la'ana kullu muta'amilina bir riba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci dukkan wanda yake ko suke mu'amala da riba. Duk mai mu'amala da riba manzon Allah ya la'ance shi. Bi ma'ana manzon Allah ya nisantar da kansa, ba shi ba kai idan kana mu'amala da riba. Wannan kaɗai ya isa ya zama babban zunubi a wurinka. Duk abin da zai raba ka da manzon rahama annabi Muhammad, manzon tausayi, manzon da ya zo da tausayi, manzon da ya fi wannan zunubi ba ko ba haka ba, balle manzon Allah ya ce ya la'anci mutum. A iyakar hasara da taɓewa ya yi in ya aikata aikin da manzon Allah ya la'ance shi. Ala ayi halin kanu, Allah an ci masu cin riba akan kowane hali suke, kowane hali suka kasance. Hadisi da ya tabbatar da wannan shine hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu qala, ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam akilar riba. Manzon Allah ya la'anci mai cin riba wa mukilahu, da wanda ke bayar da cin riba.
Mai ci mai basuwa abin da ya an bi.